A daidai lokacin da ake gudanar da azumin watan Ramadan, limamin masallacin Juma'a na Jami'ul Asasil Qur'an da ke Hotoro bayan ARTV ya gabatar da huɗuba kan abubuwan da ya dace mai azumi ya lazumta. A yayin huɗubar tasa, limamin ya jaddada muhimmancin riƙon harshe ga mai azumi, yana mai bayyana cewa hakan na taimakawa wajen gujewa aikata abubuwan da ba su dace ba a wannan wata mai alfarma.
Wasu abubuwa da ya kamata mai azumi ya lizimta, kamar riƙe harshensa ga barin alfasha da abin ƙi, kamar ƙarya, kamar yaudara, kamar giba da annamimanci da hassada da girman kai. Hakanan jiji da kai da riya da husuma. Saboda Annabi alaihi salatu ya faɗa cikin hadisin Abi Huraira, idan ranar azumin ɗayan ku ta kasance, kar ya yi kwarkwasa, ma'ana abin da duk zai nuna ainihin wato wani abu na alfasha, kar kuma ainihin ya yi abubuwa na rashin ɗa'a. Idan wani abu wani ma ya zage shi ko ya nemi su rigima, ya ce da shi ni azumi nake. Wannan hadisi Buhari da Muslim haɗa kansa. Daga Abi Hurairah ce manzo Allah yana cewa duk mutumin da bai bar wato faɗin zurba, bai bar aiki da zurba, to Allah ba shi da buƙatar barin abincinsa ko ku barin shansa. Shi ma Bukhari ne ya rawaito. Saboda haka abin da ya kamata mai azumi ya yi, ya saba wa ainihin harshensa, wato a cikin wannan kwanakin ya saba da istighfari da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zikiri na Allah subhanahu wa ta'ala. Haka mai yawaita neman kusanci zuwa ga Allah, mai yawaita ruku'u da sujjada, mai yawaita ayyuka na alkhairi da wanda baka san shi da wanda ba sani ba.
A cewar Gaddafi Isiyaku Muhammad, wakilin MGR Broadcast da ya halarci huɗubar, limamin ya kuma ci gaba da jan hankalin jama'a kan mahimmancin taimakawa mabuƙata, inda ya bayyana irin tarin lada da ake samu daga wannan kyakkyawan aiki, musamman a cikin wannan wata na Ramadan.
Kun san dai halin da ake ciki, da talakawa ake ɗawafi masallatai, kan hanya, gida-gida, duk ba komai ake nema ba, galiban abin da za a ci, abin da za su yi da tsatsansu wajen sallah ko ainihin tafiya. Saboda haka za ka dinga jin kukan yara a cikin gida, kana ta waje, ba komai ya sa su kukan nan ba sai yunwa. To kai da Allah ya hore maka, ka yi ƙoƙari ka fitar da ainihin al'umma Annabi musamman a wannan wata. Watan da Annabi ke cewa mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin cikin farko yayin da zai buɗe baki, na biyu kuma yayin da zai haɗu da Ubangijinsa. A ce an zo buɗe baki kuma ba abin da za a ci, ai kaga an shiga cikin wannan. To ka yi ƙoƙari ka samu wannan ganima da wanda mana ke cewa duk wanda ya ba mai azumi abin da ya buɗe baki da shi, to yana da ainihin misalin lada na wannan mai azumin ɗin.
Wasu daga cikin al'ummar da suka halarci sallar Juma'a sun bayyana jin daɗinsu da irin saƙon nasihar da aka isar, suna masu cewa huɗubar ta ƙara musu fahimta da ƙwarin gwiwa kyautata ibada a wannan wata mai alfarma. A ƙarshe limamin ya yi addu'ar Allah ya datar da al'umma da dukkan alkhairan da ke cikin wannan wata na Ramadan, tare da roƙon Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su amfana da falalarsa. Ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta domin samun sahihan labarai da rahotanni masu inganci da zarar mun ɗaura. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.